Suna cewa Allah, irin daga dai murya kana Allah ya ji kan kaza, wani kaman kirari ake muwa malam. To wannan abu yana da haɗari, zai iya jefa malamin gariya. To mu ya kamata mu taimaki malam ta yadda zai ƙara tsarkake niyyar shi ya abin shi dan Allah. Wasu malamai suka ce dalili da yasa a mazhaban Malikiya ba a cewa amin idan liman ya ce wala dallin, a ce amin din na bayyana wannan, hakan yakan sa ma wanda ya iya karatun Qur'ani kaman girman kai, sai ya ce ka irin ba an sa su shege ni irin ɗin nan na haɗe. To a yayin da wannan abin ya zo, kaga an fita daga neman yardar Allah, an koma kuma barin ƙara yin wani abu wanda zan burge waɗanda suke ja sallah. To ina fata makarantar mu ta misaltu da ainihin rashin irin wannan abun. In ta so mutum ya ce Allahu akbar ko wani abu, amma wani Allah ya ji kan malam ko wani, ina ga bai kamata mu dinga yi ba, ko ba haka ba? Yau muna neman shi ma Allah ya anshi abin da malam yake yi. Sannan na biyu, sallolinmu, idan har mun yarda da abin da malam ke karantar da mu, ya kamata sallar mu da ainihin ɗabi'un mu su mirsuci da malam. Domin nakan ga muna sallah wani suna yin qabdu, duk da ce malam bai ce ba a yin qabdu ba, amma qabdu kullum sahabban annabi sukan bi mafificin aiki a cikin ayyukan addini. Duka ibin da kowanne na da lada, amma wa'ansu sun fi lada. To sai su dinga bin wanne ne ya fi kusanta ga samun lada. Kamar istighfari, zan iya cewa astaghfirullah istighfari ne, amma zan iya cewa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, shi ma istighfari ne, amma wannan istighfarin farko bai kai wannan ba wajen tafadul a'mal. To saboda haka idan mun yarda da malam abin da ke koyar mu is the best, to ya kamata sallar mu ta zama irin ta malam. Allah ya sanya mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan kuma mahaifa. Malam Mahmud Zakariya Yawale, duk wanda ya taso a sunna ya san wannan sunan Malam Zakariya Yawale. To ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ne wanda Allah ya albarkaci wannan makaranta da su. Kusan duk yaran malam su ma har yanzu suna nan cikin wannan tafiya. Za ku ga shi kan shi Malam Aminin shi Malam Husaini, za ku ga kusan dauran nan da shi aka fara yi ba don wani uzuri da ya shigo mai ba ya wuce. Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu kira Malam Ismail a Tunusi ya taso, duk da dai yanzu dai ba dan Tunisiyan ba ne, Al-Subawi ne yanzu.
أعوذ بالله، بسم الله وصلى الله على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina mai nuna cikakken godiya na wa Allah da ya famu damar haɗuwa da wannan fuska mai girma. Wannan ya kafi na sharafan. Idan ba na manta ba, Muhammad bin Sirin yake cewa inna hadhal ilmu dinun, haka ne ko? Wannan ilimin addini ne, don haka ku kalla ku gano wa za ku yi karatu a gabansa. Larabawa suna cewa faqid shay'i la yu'tihi, mare abi baya iya ba da shi. Idan ba na manta ba, malamai suna karanta mana Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alaihi, lokacin da mahaifiyarsa ta ɗauke sa ta kai sa gaban Malam Rabi'a, sai ta ce masa ya koyi ladabi a wajensa kafin karatu. Haka ne ko? To muna gode ma Allah ta'ala da ya azurta mu da malamin da muna kallonsa matsayin alimin rabbani ne. Wannan sharafi ne. Babu sharrin da ya wuce a rayuwar nan ta yanzu a ce ɗalibin ilimi yana karatu, ilimin ya gabas shi ya yamma, ma'ana ilimin da yake karantawa baya shiga cikin aikinsa, zai zamo karatu mara albarka. To haɗuwanmu da Malam Dr. Ahmad hafazatullahi ta'ala alaihi, wallahi sharafi ne. Former chancellor na Jami'atul Zaituna, Farfesor Hisham Girisa, duk idan na kalle shi kawai dakta nake tunawa a wajen riƙonsa da mazhabin salaf. Daga cikin abin da nake so ‘yan uwa mu gane shine Imamu Malik yana cewa laisa ilmu bi kasaratin ruwaya walakinahu nurun yaj'aluhu Allahu fi qulub.
Ba ilimi ne yawan haddace Qur'ani da hadisi ba. Abinda ake kira da suna ilimi, ya ce wani haske ne Allah na saka shi a cikin kiraza. Da wannan nake roƙon Allah ya saka wannan hasken a cikin kirazanmu. Ma ɗalibinsa al-Imam Shafi'i ya ce innal faqiha huwa al-faqihu bi fi'lihi laysa al-faqihu bi nutqihi wa maqalihi. Malam Dr. Ahmad, idan an so a zage mu sai a ce dakta ya fi kowa karatu. Ni ina ga zage ne wannan. Amma idan an so a girmama mu sai a ce ‘yan uwansa malamai da yawa sun fi sa karatu. Mu sharafi ne. Ai mahaifinsa ba ya fi kowa karatu ba ne a zamanin malaman, ai malaman zamaninsa. Amma da mene Allah ya faddala shi akan su? Allah ya azurta shi da waɗansu abubuwa uku zuwa huɗu. Na farko akwai ikhlasi. Na biyu akwai tsoron Allah. Na uku akwai shaja'a. Na huɗu akwai rashin kwaɗayi. Allah ya azurta marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da wannan ni'ima. To sai Allah ta'ala ya azurta sa da khalifa da ya bi athar nasa. To wannan muna alfahari da wannan. Har kullum ɗalibi na ilimi ya ƙoƙari ya bibi malamin da ya karatu a hannun malamai, kuma karatun Allah ta'ala ya sa masa albarka. Idan Allah ya azurta ɗalibi na ilimi da malami rabbani, to za ka sha mamaki ginuwan da wannan ɗalibin zai yi. Don haka wannan babban ni'ima ce, kada mu wasa da ita. Mu ci gaba da roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan makaranta, don sai mun dawo da ginin da ake ƙoƙarin rushewa na salaf a ƙasar nan da yardan Allah. Kowa ya sani mu shimal Ifriqiya muna ƙarƙashin mazhabin Malikiya ne. Mazhabin ina? Mazhabin Madina. Wa'insu da suka je sai su kwaso mana mazhabin Iraki, sai suka ce hiya aqrabu ila sunna. Haka ne ko? To da Allah ta'ala ya kawo dakta, bayan su tunanin sun kai mazhabin Malikiya makabartan tarihi, sai hankalinsu ya tashi, sai su gano ashe da sauran rina aka ba. To ba zai zamo masu abin tsoro ba, sai ɗaliban dakta sun ci gaba da yaɗa wannan manhajin nasa a ƙasar nan. Wallahi sai mun dawo da tarihinmu da ƙarfin Allah. Kuma ba zai zamo hankali zai ɗauka ba a ce ke taqdimu salaf ay khalaf ala salaf. Mu duba mas'ala ta sita Shawwal. Duk wanda ya karanta Ahal Ishmawi ya san mai Ishmawi ya magana akan sita Shawwal, haka ne ko? Amma da dakta ya magana nan, ka ce dakta ne huwal awwal wal akhiru akan wannan mas'ala. Waɗanda suke cewa sai an yi sita Shawwal azumi guda huɗu ne, ai guda shida ne ko? Idan kai Ramadana ka bi su da sita Shawwal ga falalan shi. To kuma daga cikinsu ne a zo a samu waɗanda suke ƙoƙarin rosa azumin yawmu Arfa. Wannan shine tukka da warwara. Don saboda haka abinda zaka iya ganowa, suna karatu ne babu fiqihu, dama sun kore fiqihun ko? Wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a, ko sun kore shi. Don saboda haka ba mamaki idan ka gansu da wannan tasarrufin. To mu gode ma Allah, mu ci gaba da tafiya akan wannan manhaji, sai mun dawo da tarihin Malikiya a shimal Afirkiya da yardan Allah. Mai magana, afwan, ban gabatar da kaina ba, Ismail Abdulrahman. Mahaifina ɗalibi ne na marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk karken Ramadana da farkon Ramadana da shi ake buɗe tafsiri. Ni ba Filatani ne, bari gage mazaunin Ruga. Zai yi hura ya kama marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. To bayan rasuwan shi da Allah ya kawo dakta, to sai ya ɗora akan inda ya tsaya. Shi dakta ya san Abdulrahman Sarkin Fulani Tunis Sebo, shine mahaifina. Lokacin da nake Tunis, lokaci bayan lokaci ina kiran dakta in kai shi, saboda Allah ya haɗa ni da madarasatul Malikiya a Tunis, wa hiya Jami'atul Zaituna. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To daman suna ta korafi baka faɗi sunanka ba. Malam Ismail, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu kira Anas Muhammad wanda daga Legas shi kuma ya zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Anas Muhammad Abubakar, Daga Lagos Apapa Local Government. Ni daga Lagos Apapa Local Government. Ni dai tun ina yaro mahaifiyata take ɗauka na take ni Sultan Bello, ina jin tafsirin malam. To sanadiyan komawa na Lagos sai na haɗu da wasu malamai suka goge mun, suka mun formatting ɗin wasu abubuwa da suke kai na malam. Da albarkacin wannan bawan Allah Malam Abdulrahman, shekaran mu ɗaya da shi a Lagos, in muna kwance sai ci Abdulrahman kaza kaza, sai ci ma fahimtar wa kake ganin shi wannan fahimtar naka, sai ci Abdulrahman to akwai wani abu in hadisi ya zo akwai wani fahimtar wani malami ko kuma wani magabaci da za mu ɗauka, sai ci ma ya haka ne. To wanda gaskiya tsakanin da Allah na ji daɗin zama da Malam Abdulrahman. Da na zo Lagos, da na zo Kaduna sai ci akwai karatu na zo in sa in zo shine muka zo da shi. To ina ma malam fatan alkhairi.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Za mu kira 'yan gida fa? Yawwa, yanzu muna kiran 'yan waje ne. 'Yan gida Kaduna nake nufi. Eh, kowa nan ai ɗan gida ne. Yawwa, to 'yan gida Kaduna akwai wanda za mu kira insha Allah. Zaharaddin Dikko. Fito? Daga Abuja yake amma mazaunin Zaria ne malam. Musamman ya taso? Na? A ɗan Abuja ne yanzu. Zaria sallah ta kawo shi.
Wai akwai shugaban ƙungiyar madaris, wai ya kamata a kira
Shi ne shi za mu kira. Shi ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. So sunana Zahraddin Abubakar Dikko. Ni mutumin Zaria ne amma ina zaune a Abuja. Can nake aiki nake nema. Yeah. So ina amfani da wannan dama ma malam fata alkhairi. Ma malam fata alkhairi akan karantarwa da yake yi da kuma faɗakar da mu. Allah saka da alheri. Allah kuma ya ba mu ikon amfani da abin da kake koyar da mu. Masha Allah. Ma'assalam.
Gani nan. Sai gumi kake daga cewa ka taso. To alhamdulillahi. Za mu kira Malam Mustapha Jafar. Amma ma kalla wadal. Ɗan kaɗan ya amfani. Now.
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni wato Malam Salis yana cewa a yi a taƙaice, ba ma ta'aliki zan yi ba gaskiya. Ni wato duk lokacin da na zo wajen dakta, abinda nake fata shine in bijiro da wani abu wanda dakta zai yi magana in ƙaru, wasu ma waɗanda ba ni ba su ma su ƙaru. Saboda haka ni roƙon alfarma nake a ban dama in yi tambayoyi guda biyu. A yi haƙuri in yi biyu. A yi haƙuri in yi biyu? To masha Allah. Akarmakallahu, tambaya ta farko. A tarihin da'awarku daga sanda na santa zuwa yanzu, kusan tun farkon dai gabatar da tafsiri nan Sultan Bello zuwa yau, akwai wata matsala mai mahimmanci wanda kuke yawan nanata ta, kuka riƙa yawan nanata ta, shine yanda ƙasan nan take gudana da abubuwan da ke faruwa a cikinta. Kuna lallashin al'ummar musulmi cewa su ci gaba da haƙuri, ta ci gaba da zama a haka har zuwa lokacin da Allah zai kawo mu yanayi ana fatan abubuwa ya zama sun canza insha Allah. To dalilin da kuke badawa shine abokan zamanmu waɗanda ba musulmai ba suna shiga musuluncin nan afwajan. Saboda haka in ana taron a zaune To ya fi ba da dama ya zama sun riƙa shigowa ɗin su a cikin musulunci. Wannan game da zamantakewan Najeriya kenan nake magana akai. To shekara ɗaya biyu haka da suka gabata, maganganunku sai na ga kaman suna karkata kan cewa akwai wani hadari da ke tunkara ƙasan. Saboda haka koma dai me ya faru ƙarshe, in ma rabuwan ne, to in shi ne dai alkhairi, to a zo a yi. To tambayar akar makallawa ita ce, to menene ya canza ne? To amsar ne nake so in samu daga ta biyu. Kusan yanzu a baya da kuka yi ta maganganun, muhimmancin maganan bai kai ma yanzu ba, saboda yanzu haka yana cikin topical issues da ake tattaunawa a jaridu, gidajen talabijin da sauransu. Ana ta magana kan ƙasar, ana ba da shawarwari, in ma rabuwa za ta yi, ya za a yi, in kuma bata rabun ba, wani salo za a canza, restructuring, a canza mata fasali. Saboda haka yanzu ne ma ake tattauna, kusan tattauna zan iya cewa ta fara zafi gaskiya. To akwai wasu marubuta ne da na gani waɗanda suna tattauna kan regional arrangement da aka yi zamanin su Sardauna. Mu a ƙarancin shekaru irin namu da ɗan abin da muka karanta da kuma abin da muke ji daga na gaba da mu, ire-iren kuma musamman su Sardauna, siyasar da suka yi wancan lokacin, mu a wajenmu ɗan abin da muka ji, siyasa ce wadda ta kawo mu al'umma alkhairi. Muna ma iya buga misalai, za mu iya nunnuna wasu abubuwa na ci gaban da suka kawo mu al'umma da gina ta da suka yi da tarbiyya da sauransu da taimakon su mala, Allah ya gafarta musu, wajen ba da shawarwari. To abin da muka sani kenan, za mu iya cewa kenan mu regional arrangement ɗin da aka yi wancan lokacin kamar ma ya fi wannan kenan kila za mu ce, ko da za a iya kallon wasu factors ɗin, saboda ya haifar da ɗa mai ido wancan karan, yanzu kuma mu har yanzu ba mu ga ɗa mai idon ba a tafiyar da ake yi. To amma sai marubutan sai in ga suna cewa wai ai a wancan lokacin wancan tsarin shi matsala ne, shi kuma zaman shi matsala ne ma ya jawo matsalolin da suka faru har aka kai ga kashe su Sardaunan. To akaramakallahu, ban san me za ku ce ba a kalli ƙasan, sannan wata shawara za a ba 'yan siyasan da sauran shugabanni da mu mabiya, wane mataki ya kamata al'umman musulmi su ɗauka in an zo misali yanke matsayar da za a ɗauka, wane mataki ya kamata su ɗauka da matsayar da za su ɗauka wanda shine maslaha ga musulunci da al'umman musulmi da kuma musamman 'yan arewa? Wannan shine tambaya ta biyu.
To Allah ya saka da alkhairi, Malam Mustafa. Na'am. Malam zai ansa ne ko kuwa karasa kiran mutane tukunnan sai zama gaba?
Ansa sai Sai abin da Lokacin sallah.
Na'am. Na'am.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kafin ansa tambayanka, da na yi tsammani tambaya ta fiqihu zaka yi. Sai gashi kana tambayan siyasa. Na yi farin ciki da haka. Me yasa? Domin fiqihu ba namu bane na wannan zamani. An riga an daddale shi. Saboda haka in kuna neman fatawa da hukunci na fiqihu, ku koma baya abinda magabata suka riga suka yanke hukunci. Ashe kuwa idan mun san hanyar mu na samun fiqihu. To amma al'amari na zamani fa shi na ke kira nawazil, abinda zai zo ya kawo, zai zo ma mutane. To wannan sai ku duba malamai na zamani, ku nemi su duba maslaha ta al'umma su muku fatawa game da shi. Maslaha ake dubawa, kamar yadda malamai ke cewa duk inda aka samu maslaha to nan ne shari'a Allah take.
Domin an lura duka hukunce-hukunce tare da maslaha suke tafiya. Na ɗaya dai misali, Allah ya haramta harrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri Allah bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab, har zuwa ƙarshe. Domin mutum ya ci mushe ko ya ci jini, jinin nan tattare yake da virus da abubuwa, kun ga haramun ne, don maslahaka ne. Ka ci mushe don maslahaka ne. Ka ci alade wanda yake kwana cikin datti, da wani wuri Allah ce fa innahu rijsun, rijs kazanta ne, duk maslaha ce. Amma faman yattara fi mahmasatin ghayr mutajanifin lismin fa inna Allaha ghafurur rahim. In yunwa ta zo, mahmasa yunwa, tsananin yunwa ta zo, maslaha ta canja. Wancan kazanta ne, wancan cuta ne, amma wannan mutuwa. Sai ka ce gara ka ci ka kai rai in ya so a nemi magani. Kuga kenan annal maslaha taduru, annal hukm shar yaduru ma al maslaha. Maslaha ce, haka take a siyasa, haka yake a siyasa. Daga farko kamar yadda Malam Mustapha ya magana, in muna tare musulunta suke yi sosai, ba na wasa ba. Kai da mun tsaya sosai mun taimaka, kuna ganin mutanen South South ɗin nan da gaba ɗaya mafi yawan sun zama musulmai. Ba su da aka samu irin su Ansari ba ko Mujahid ba, gama mutanen sun riga sun musulunta, kawai abinda suke buƙata empowerment, empowerment. To mu in muna mulki ba mu da ajanda, haka kawai kaman ka saka kwale-kwale mai shira shira shine mai wannan abun nan ɗin kyallen nan da ake sa ko, kawai kana zaune yadda iska ta kaɗa ka nan kawai za ka tafi, ba ka da hadafi zuwa wani wuri. Haka muke muna mulki. Su kuma in suna mulki, kafin su zo mulki suna da ajanda, abinda suke so su yi, saboda haka suna zaɓen mutanen da suka dace. To in za a tsaya a yi gaskiya, to ƙasar nan abu biyu ba a iya mulki sai da su. Ba a iya mulki sai da musulmi. Duk yadda ta juya sai da musulmi. Sannan ba a iya mulki sai da ɗan arewa. Duk yadda ta juya sai da ɗan arewa. Kun ga wayan abubuwa guda biyu ya samu in mun ce a zauna lafiya a ƙasar nan, a zauna lafiya, to Allah ya zaɓa muna hanyar da za ya zama mu kullum mu ne a sama. To amma ba Allah ya ɗora mu a sama don son kai ba, ananiya, hubbun zat ba, don mu zama haske ga al'umma, mu gyara al'umma. To amma akasi, mun samu mulki, kowa kan shi, kowa abokan shi, kowa yan uwan shi, shikenan. Amma ita al'umma ba akwai da ya kula da ita tun lokacin Sardauna, ba wanda ya kula da al'umma. Sai kowa yana so ya zama minista, kowa yana so ya zama wannan, dan dai shi, iyalin shi, abokan shi. Shi yasa muka wargaje, sai zama Allah ya ƙwace mulkin daga hannunmu. Kuma Allah na yin haka. Lokacin da daular musulunci ta ruguje, ta zama a fada ake kiɗe-kiɗe, a fada ake shan giya, sai Allah ya kawo Tatar da Magol suka kauda khilafa. Kuma daga baya can su kuma ɗin nan su suka musulunta. To kun ga yanzu lokacin da muke mulki muna cewa ku tsaya a riƙe Najeriya nan da gaskiya da adalci, a yi ma kowa adalci, a kai ma mutane haske na musulunci. To ina ba mai ji. Saboda haka da'awar mu a zauna Najeriya ɗinke muna hulɗa da su.
Yanzu abin da ya faru shine mun yi sakaci, an ƙwace komai da kuka sani. Mafi mahimmancin abu a rayuwar al'umma shine al-iqtisad, tattalin arziki. In an tambaye ku meye makasudin farkon yin yaƙi tsakanin Quraysh da musulmai bayan sun hijira sun koma Madina, me ya haɗa yaƙi aslan? Tattalin arziki, dukiya. Wayancan sun bar dukiyoyinsu a Makka sun yi hijira, wayannan kuma hanyar tijara su ko aka ce a bi su a karɓi dukiya. To wani wanda ke wasa da dukiya da economy bai sa abin da yake yi ba. Buniyar Islam ala khams. Kun ga irin wannan ginshikin nan yanzu babu shi, wannan za a iya ɗaukan shi. To cikin ginshikan da ke riƙe musulunci shine wa ita zakka. Zakka mecece? Economic system ne. Economic system, a tara kuɗin jama'a a yi musu aiki, a tara kuɗin jama'a a taimaki gajiyayyu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Duk al'umma da ba ta kula da masu rauni, wannan al'umma za ta ruguje. Kun ga turawa duk ƙarfin nan da suke da shi zai koma kan wasu abubuwa, wasu halaye wanda Amr bin As tuntuni hango shi. Ƙarfin da bature ke da shi yau, ku yi hankuri, zai wata magana wakila wani ba zai gane ba, a tafi kuma a ce kai shagumi ya yi wata magana mai tsanani. Amma wurin ilimi ba a tsoron magana. Turawa ba yanzu suke mulkin duniya ba. In ba bature ke mulkin duniya ba, yaushe ba Yahude wanda Allah ya ce duribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Wa'annan mutanen wulakantattu, kaskantattun mutane su kama musulmi suna kisa, suna kashewa kamar kiyashi. Ko yaron ka kaga yana kashe kiyashi haka zaka ce mishi kai bari ko? Amma ga ƙasashen musulmi da na larabawa, haddi na larabawan a gaban idonsu suna kallo ana wannan kisa. Laifi ne ma a wurinsu mutum wani ya fito ya ce a'a a bari. Me ya kawo haka? Domin duka shugabannin dukansu, duka ban cire wani ba, ya yi imani cewa mulkin shi bai tabbatuwa ya zauna lafiya sai ya yardar da turawa. Da kuma turawa ne suke so a kashe wayancan. Domin yana ji in ya ce a'a to ya ga yadda aka yi wannan Saddam, in ya ce a'a ya ga yadda aka yi Qaddafi, in ya ce a'a ya ga yadda aka yi ma wannan, in ya ce a'a ya ga yadda aka yi ma wannan. To inda yana son da mulkin shi da zaman lafiyar shi ya zauna cikin mulkin shi da koshi abin nan, ya kama bakin shi ya yi shiru. A yi ta kashe mutane har da baturen ma sun fi mu tausayin abin da ake yi. Sun fito suna zanga-zanga, sun ba irin magana bar su ba cewa ba su yadda da wannan ba, ba da sunansu ba, kuma za su gani in zaɓe ya zo za su cire shugabannin domin ba su yadda da wannan abin da ke faruwa ba. Shugabanci ne ya koma wurin tura. To me yasa turawa nan ke da ƙarfi? Shine nake son ce, me yasa suke da ƙarfi? Da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Bature tun daga Rasha, Europe, America, Australia suna da wani hali. Su mai rauni a cikinsu ɗan gata ne. Mai rauni a cikinsu ɗan gata. In baka da aiki Akwai social welfare wanda zai riƙe ka, ko ba za ka iya sayan mota ba, amma dai za ka ci ka sha. Wani wuri kuma food bank, ga bankin abinci, kowane wata ka zo ka kawo tiket ɗinka a baka abincin da za ka ci. Mai rauni ɗan gata ne. Saboda haka yau in ka yaƙi wanda shi yana kula da masu rauninsu, kai kuma ba ruwanka da mai rauninka, kai cutar shi kake, kuɗin shi ma kake sata, wa zai ci nasara? Lokacin da Bature ya shigo ƙasar nan, a Oxford akwai takaddun murasalat bainal umara, wato takaddun da sarakunan muke rubuta wa juna da Larabci fa suka tarjama. Akwai takaddun an buga shi a Oxford. Da suka shiga fadansu da suka kakkama, ai sun ɗauko takaddu, sun buga takaddun da suka samu. Lokacin da Bature ya zo yana yaƙin mu, lokacin mu kuma sarakunan mu in suna majuna wasiƙa, magana mene ne? Ina da wani bawa ya gudu, an ce ya shiga lardinka, da Allah a kamo mun shi. Ga wayansu dawaki mun turo muku, ga wata baiwa, irin dai maganan dawaki, maganan bayi, maganan shi ake magana, alhali Turawa sun zo suna me? Suna kama ƙasa. Fi sabilillahi, ya kamata in musulmi mun fahimci Qur'ani, mun fahimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a zo a same mu da bayi. Me yasa? Domin akwai addinin da ya kwaɗaita 'yan tabayi kamar addinin Musulunci. Fakku raqabatin aw it'amun yawmin dhi masghaba wa fi riqab, kuɗin zakka a tara a dinga 'yan ta me. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khairul umma, gashi ya tafi ya bar bawa. To ya mu muke tara bayi? Turawan nan da suka zo sun ce mu za mu yanta bayi, mu kuma muna cewa a kama bayi. Mu muna la ilaha illallah, su kuma ba sa la ilaha illallah, amma sun ce a yanta bayi. To Allah ya san la ilaha illallah da ke bakinmu bai kai rahamar da ke cikin Turawa ba. Shine magana da nake son ina fata za ku gane. Eh, la ilaha illallah da ke bakinmu bai kai ƙarfin rahamar da ke cikinsu ba. Saboda haka in an gwabza yaƙi, shi Allah ar-Rahman ne kuma me? Qul inna rabbakum dhu rahmatin wasi'a. Rahma, duk inda tausayi yake nan Ubangiji yake. Komai la ilaha illallah, in baka da tausayi Allah ba zai taimake ka ba. Domin sifa min sifatullah ar-Rahman war-Rahim. Shi yasa muke tsammani in muna mulki mu ga wannan sifa tsakaninmu, mu dinga jin tausayi. Mun yi mulkin ƙasar nan shekaru masu yawa, komai na hannunmu, komai. Wata rana nake ji dan masanin Kano, Allah jikan shi, ke cewa shine Minister of Petroleum lokacin da aka yi wa Shagariku. Buhari da ya sauka ya yi Minister of Petroleum, gazo ya yi gwamna, ya zo ya yi komai ko? Ya kamata a zo ƙasar nan a samu almajiri? Bai kamata ba. Me za a yi? Makarantu za a gina, a ɗebo malaman su a sa su a kan albashi, kuma duka duka bai fi 1 cikin 100 na dukiyar ƙasar nan ba. Akwai dukiyar da duk wani almajiri yana da kujera a makaranta, akwai, ana iya yi, amma babu. Bai kamata a samu almajiri ba, bai kamata a samu miskini ba, kowa a samu mishi abin da zai yi. Balle ƙasashen mutanen ƙauye noma suke so a taimake su, to amma ba mai tunaninsu. To abin da sa muke so mu zama kullum ƙasa ɗaya muna mulki domin mu zama haske gare su. To abun yanzu da ke faruwa, mun fahimci wani abu: tattalin arzikin ƙasa kam, economy gaba ɗaya an sance shi daga hannunmu. A duniyan nan gaba ɗaya kakaf, yankinmu arewa shine yake cikin yankunan da ya fi kowa talauci.
Talauci. To abin da aka gane, duk madafai da linzamin tattalin arzikin ƙasa yana hannunsu. Yanzu an tambaye ka a Najeriya ina ne economic hub inda duk dukiyar ƙasa ake juya ta, kun san ina ne? Lagos ne. Yau ɗin nan yadda muke zaune nan, da zan maka transfer na kuɗi, gani ga kafa, sai ya je Lagos sannan ya dawo. Wurin zuwa ɗiba, wurin dawowa ɗiba. Suna zaune kawai sai maƙudan biliyoyin kuɗi suke yi. Wani babban mai ilimin tattalin arzikin ƙasa na tambaye shi, na ce ya aka yi haka, me yasa ba za mu iya samun mu ma hub, economic hub a arewa ba? Kaduna me yasa ba za ta iya zama ba? Kano me yasa ba za ta iya zama ba? Sai ya ce abun ya tattaru da siyasa ne. Matukan muna tare da su, ba za ka iya ɓamɓare Lagos da economic power ɗinta ba, ko Abuja ba ka iya mayarwa, domin duka infrastructure na economy yana can. Sai na haɗu da wani, nake tambayan shi game da magungunan nan da muke saya a chemist, dukansu daga waje suke zuwa, kuma wa'yansu ana yin su a Lagos Ibadan axis. Me yasa ba ma yin kamfuna, pharmaceutical companies na yin magunguna a arewa? Sai ya ce mun kafin ka fitar da lasin ka yi koda Panadol, akwai hukumomi wajen 20, kowane sai sun baka approval. In ka gama da wannan ka je wannan, in ka gama da wannan ka je wannan. Saboda haka kafin ka kai 20 ɗin nan, kai kanka ka gaji, gara ma ka soyi Panadol din daga Ibadan. Komai ka taba, ko menene. Wani muka yi magana da shi ya zo yake gaya muna bankunan nan da kuke gani, duk kuɗin liquidity na ƙasa yana cikin bankuna. Da muna da Bank of the North da wani Heritage, yanzu kwanan da ma aka naɗe shi. Kenan liquidity cash baya hannunmu, ba ma controlling kuɗi. Nike tambayan shi ta yaya. Na ɗaya ya gaya mana cewa ba ka iya zama wani babban banki, shugaba a banki, ka kai wani wuri sai a ce a kore ka in kai ɗan arewa ne. In ka ga wani ya zama wani abu, sai irin bankunan da gwamnati na da jari babba a ciki, ka zama kana maimakon gwamnati to ta tura ka, domin mu bamu da namu bankuna. Saboda haka samun ma ma'aikata manya-manya na banki yanzu 'yan kaɗan ne a arewa. To walle mu ce mun haɗu mu yi bankin mu. Ko Jaiz Bank da kuke gani regional bank ne, regional, amma Zenith International Bank ne. Regional ya ne region, wancan kuma international da branch a waje. Ko me ka taba ne, ko me ka taba, muna ƙasa. Saboda haka tunda sun fara maganan araba araba, to araban nan fa mu zai taimaka. Ko ba gane ba yanzu? To me kuka gane? Eh? Zai sa Kaduna, Kano, Sokoto, wani gari zai sa ya zama economic hub. In za ka yi pharmaceutical, babu wannan abun da aka sa hurdle wanda za ka tsallake, yanzu nan za a baka lasin ka yi pharmacy ka, amma ana kula da shi. Yanzu nan za a baka lasin ka buɗe banki.
Domin yanzu an ce za ka buɗe banki sai kana da biliyan 25. Me yasa sai biliyan 25? In arewa ne mu ce ba komai, zo da miliyan 10 buɗe, ba dai kai wani abin nan loss and profit ba. Duk wannan ka'idojin da aka saka an sa su ne dan ni da kaifa. Bari ba ku misali, JAMB, Joint menene Admission Matriculation, wa ya kawo shi? ABU tana da abin da ake kira catchment area. ABU ita ce university da ta fi girma a West Africa. ABU nan da kuke gani. To tana ƙarƙashin federal government da aka rusa regional government, ana kashe mata kuɗi. Sai suka ga wani abu. In kai ɗan arewa kana son admission a University of Ibadan, wanda ta fi the oldest university, baka da hanya. In kana son University of Nsukka, baka da hanya. Nsukka ne kuma Nsukka, baka da hanya. University of Lagos baka da hanya. To mu ma sai muka ce ba ku da hanya a nan domin muna da catchment area. Za mu ba mutumin Kaduna, Niger, za mu haka. Sai kuma suka ga capacity na ABU, suka ce a'a, yanzu tun da federal government ne kuma federal government ke ba da kudinta, yanzu ba maganan catchment area, dole wanda ya ci jarabawa a bashi. Kun gane? Saboda haka za a cika muna da me da mutanensu. So yau in ka ce a yanke a cire JAMB, wa ka taimaka? Ba ta da wani amfani. Mu da kuke gani mun yi WAEC, ba mu yi JAMB ba, lokacin mu ba JAMB, bai cuce mu komai ba. Kun ga an kawo ta ne don jami'o'in mu a cika muna da su, mu kuma jami'o'in su me so su ci nasu. Da abubuwa ga sunan da yawa. NYSC, NYSC, yaushe za ka ɗauki yarinya mace ta ƙara university, ka ɗauke ta daga nan ka kai ta Enugu ko ka kai ta Port Harcourt? In ka ɗauki kai ɗiyarka aka kai ta Port Harcourt, ita kuma ɗiyarsu aka kawo ta nan, wa aka cuta? Namu aka cuta, don mu muna da akhlaq, muna da halaye ko sufa kuma su zai yi mata musulunta in ta ga halaye ne. To shi yasa akalar ta canja, cutar ta yi yawa, danniyar ta yi yawa. In za su raba ƙasa, to walillahi alhamd, don mu dawo mu rungumi kanmu mu tashi. In kuma za su raba ba, to mu dawo da siyasa cewa ba za a mulkin ƙasan nan ba sai da mu, ba za a yi mulkin ƙasan nan ba sai da mu. Kuma mu samu shugabannin da suka san abin da suke yi, ba wayanda muke so ba, wanda suka san abin da suke yi. Akwai shugabanni da yawa mun san su, 'yan siyasa duk mun san su, wanda yake in ya hau mulki ma ba sai ka ce mishi i kaza ba, ya san abin da zai yi. Mun san su. Saboda haka in mulkin ya wuce, alhamdulillah, mu tsaya haka, amma mu ɗauki niyya ta ƙwarai, mu zama mu ne haske ga al'ummar Najeriya. In kuma sun raba, walillahi alhamd, mu zo mu rungumi kanmu. To amma me, muna da ƙalubale guda biyu manya-manya. Na farko, an shuka fitina tsakaninmu, an shuka fitina tsakaninmu. Can yamma ga Boko Haram, wuta ta ƙi ci ta ƙi mutuwa. Ya gabas, gabas kai. Nan yamma ga makiyaya, wuta ta ƙi ci ta ƙi mutuwa. Sannan kuma ga ƙabilanci an zo ana so a saka.
Sannan ga talauci, sannan kuma malamai sun shagaltu da abin da bai kamata su shagaltu da shi ba. Kamar yadda ake ba da labari ne, Andalus, kun san Andalus, Spain, ƙasar musulmi ce, ba ku ja shi Al-Qurtubi, ai Qurtuba tana na har yau, Cordoba ƙasar musulmi ne ai, manya-manyan malamai Andalus, khilafa ta Abbas, Bani Umayya Thaniya, ai a can take khilafa ma. Amma me ya faru? A hankali a hankali ana cin ƙasa, malamai suna tsakiyan wani musu, wata matsala ta zo, in mace gemu ya fito mata, in mace gemu ya fito mata ya za ta yi? Wasu malamai suka ce ta aske, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ani mata mutarajjilati minan nisa, mace ma mai ɗaukan sifan maza. Wasu suka ce a'a, in dai gemun da kanshi ya fito, to ai kuma akwai hadisin da Annabi ya ce a rage gashin baki, a bar gemu ya cika. To wani suka yi nan da wannan hadisin, wasu suka yi can da wancan hadisin, suna ta rikici, ana ta ba da raddi. Su kuma arnana nan suna ƙwace mai ƙasa. To shi ke samun mu a Najeriya yanzu, malamai suna munakashat, suna rikici kan abubuwa, gashi ƙasa gaba ɗaya an ƙwace ta, yanzu an ƙwace ta, suna can suna magana kan wasu abubuwa da bai kamata ba. Shi yasa kullum nake kira mu, in muna so mu rage musu, to dole sai mun koyi da magabata, sai mun koyi da magabata. Fiqhun nan da kuke gani, Allah ne ya umarni a je a yi, a fahimce shi. To zai yi wauta ta yi muna yawa su mu yi tsammani mu ne muka fahimce shi, su ba su fahimce shi ba. Ashe kina an riga an fahimce shi. To tunda an riga ka fahimtar shi, me yasa zaka ɓata lokacin ka kai ta musu da jidali kan abin da an riga an daddale, an fahimtar da mutane, ya zama hanya ana bi, ka zo kai ta musu akan shi, wasu ka warware, ka ɓata lokacinka, kuma baka iya warware shin ba, kuma baka iya tabbatar da wancan ba, kuma ka raba al'umma. Shi ne muka ce in maganan fiqhu ne, ku koma fiqhun magabata, salaf. Kuma salaf ɗin nan a fiqhu suna da mazahib, amma mazahib ɗin nan wanda suka shahara, suka zo mutawatir, suka zo mu'tamada, an yadda da su, su ne guda huɗu. Ba ma haka ba, har an zo wani zamani aka yi ijma'i cewa kada wani ya sake fitar da wata mazhab, kuma har yau da muke zaune ba wanda sake fito da mazhab. Saboda haka mu riƙe mazhabin da ya zo muna na salaf, kamar yadda muka cewa a yi haka domin a rage musu game da matsala fiqhiyya ta sa muna faɗa muna rikici, alhali abin da ya kawo mu a duniya gashi can ana ƙwace ƙasan, ana mai da mu bayi, ana kafirtar da 'yan uwanmu. In kusa abin da ke faruwa a cikin ƙauyuka da daji na amfani da kuɗi, kuna ganin mutum ya zo masallaci ya yi kalmar shahada, to su kuma daji suna can suna karkatar muna da mutane, suna kafirtar da su. Domin me? Don rashin malamai sun shagaltu da abin da bai ce su shagalta ba. Sannan wani abu ku sani fa, akwai wani abu da suke cewa masu inkarin fikihu sai su ce ai to malamai sun ce iltizamul mazhab laysa biwajib, iltizamul mazhab laysa biwajib, kai iltizami da mazhab laysa biwajib. To shi ma mazhab inda ka bi na cewa la yalzam iltizam bil mazhab, shi ma laysa bi shi ma laysa bi wajib. Saboda haka inda aka kare lalan, Allah ne fuke ga muku innakum lafi qawlin mukhtalif yu'faku anhu man qutila al-kharrasun. Kharrasun shine masu kirkiro abu.
Addinin nan ba maganan ka zauna kana kirkiro shi da kanka, dole kai koyi da magabatanka. Saboda haka in har magabatanmu suka samu bambanci a fahimtar addinin nan, to duk wanda ka ɗauka ya zo maka daga cikin magabata ya ishe ka guziri wurin Ubangiji. Amma ka ce ba za ka bi su ba, to kai da ka ce ba za ka bi su ba, waye zai bi ka? Kai za ka raba al'umma. Ashe don kada a raba al'umma, mu yi hankuri da su, mu yi hankuri da me ya dame ka wai sai ka canja abin da aka yi an riga an daddala. Alhali kuma me ga makiyan musulunci gashi nan sun yi dafifi sun danne al'umma. Al'umman nan da yake magana ba wai Najeriya ba, musulman duniya. Kwanan da aka yi Arafa, kusan mutum miliyan 3, mutum miliyan 3 ba nesa daga gare su ba, ana can ana kashe musulmai, ana rarrake Baitul Maqdis, amma ba su iya cewa me komai. Mutum miliyan 3, ko kuɗin da suka tara ya isa ya yi makamin da za a iya tahrir Baitul Maqdis, ya isa ya yi wannan makamin. Inda akwai haɗin kai, Allah ce wa atasimu bi hablillahi a Arafa, da Allah ce wa atasimu bi hablillahi jami'an ɗin nan, ba duka musulmai ce mu haɗa kai ba. To in Pakistan ba ta da kuɗi, Dubai da UAE suna da kuɗi. In Saudi Arabia ba ta da mutane, Egypt tana da mutane, ko ba haka ba? A cewa a tasimu bi hablillahi, ai na al'umman ne gaba ɗaya. Da mun haɗu al'umman nan gaba ɗaya, ba yadda za a yi Yahudu da Bature su galaba mu, ba yadda za a yi. To ashe kaga haɗuwan munafunci muke yi. Maganar la ilaha illallah a harshe yake kawai, da yana zuciyarmu cewa lalle babu Allah, babu bauta da gaskiya sai Allah, da yana zuciyarmu cewa wannan duniya fa za mu zo mu mutu, za mu mutu mu barta, da mun tsaya mun yi abin da Allah ya ce mu yi. To amma magana a harshe ta fi yawa akan zuciya. Shi ya kawo muna wannan rauni da muke da shi a wannan al'umma, kuma shi ya kawo muna wannan wulakanci da musulmi suke gani a duniya. To ya mai maganin shi? Shine a dawo da gaske a yi riko da igiyar Allah, a dawo da gaske a bar jidali da musu akan wani abu na addinin musulunci. Addinin musulunci ya riga ya tabbata, ba mai iya canja shi, ba wani irin dabara da za ka yi, kuma ba wani abu da za ka laɓe, ba wani abu da za ka laɓe da addinin musulunci ka karkatar da wannan al'umma. Allah ya riga ya tabbatar da shi. Saboda haka a yanzu muke cewa suna cewa a raba ƙasa. To in sun raba ƙasa kada ku damu, sai dai kabulantar abu guda biyu ne faɗan nan da ake yi. To ni na yi imani insha Allah in ma sun ban mu tsakaninmu za ku yi mamaki, za mu iya raba wannan faɗa insha Allah. Boko Haram, kai Boko Haram ne, eh to mun ji haza mazhabuka, kuma ka tsaya kan mazhabinka, ka tsaya kan mazhabinka. Boko Haram ne, ka tsaya kan shi haram ne, ba wani matsala. Amma me za mu maka makaranta inda ba a boko, ko ba shi kenan ba? Ku yi ta karatunku ba boko. In kuna so mu kawo muku muqarrarat na larabci, in ba kwa so kuma a ba ku ku yi abin da kuke so, amma me kar ku ɗauki makami akan al'umman Muhammad. Laisa minna man hamala alaina silah. Duk wanda ɗauki makami akan wannan al'umma to ba musulmi ba ne. Annabi ya ce laisa minna. Ku aje makaminku, ba mai tilasta ku boko, ku zauna inda kuke so, ku yi ta abin da kuke so. Don an bi su haka shikenan, ba dalilin fada. Wayannan kuma kiyaya da suke wannan, ni na shiga na yi magana da su, haka yadda muke zaune da ku haka muke da su. Sun gaya mun ƙorafinsu 1, 2, 3, 4, 5, gashi nan. Kuma na duba na gani me ne a cikin wannan ƙorafin, a wani ma abu haƙƙinsu ne ya kamata a basu. Na fito jikina na rawa, ina ji na samo kan zaren warware wannan matsala, sai na samu babbar wato khaibatul amal, na samu Cikas. Kusan wurin wa na samu cikas? Wurin abokan hamayyarsu. Wurin abokan hamayyarsu nan ne ya samu cikas. A'a, maɓannata ne, ɓarayi ne, azzalimai ne, masu kaza, masu kaza, masu kaza. Na ce na yarda duk abin da kuka faɗa, na yarda, amma kai da kake faɗa cikin abubuwan nan da ka faɗa, kai ma ba shi ba ne. Kai ma da kake faɗa, kai ma ba shi ba ne. Kai ma baka ɓarnan. Yanzu duk wani makiyayi, in dai akwai wani makiyayi ku a cikin nan, in dai akwai wani makiyayi a cikin ku nan, tun kafin rikicin nan ya san cewa in yana tafiya da shanun shi, in ya haɗu da jami'i, ya san cewa da kyar ba raba shi da wani abu ba. Saboda haka asalan ma ba sa ganin mu adilan mutane. In ka kai shi alkali, alkali ya san yana da garke, to magana za ta mai. Wayansu bayan Allah ne ma suka zo mu, an cuce su, an kama wani, an kama shi don ana neman ƙanin shi. Ƙanin ake nema, jami'ai na neman ƙani, sai aka ce na da wa, wan bai komai ba, aka zo aka kama shi, a kulle shi. Da suka je yana da shanu, sai suka ce to ya zo ya belin kanshi, ya sayar da shanu ya belin kanshi. Aka zo mun da shi, ya fito akan ya zo ya dawo Monday. Sai na ce a'a, bari mu haɗa shi da lauya. Na kai shi wurin, na tura su, na haɗa su da lauya. Suna zuwa, sai lauya nan ya ji maganan, sai ya ce to ya kawo 700,000. Don ya ji yana da mai shi kuma shi ne zai je ya kare mishi mai hakin shi. Sai aka samu wani lauya Kirista ya ce zai je aikin nan 70,000. Abin da ke ƙoƙarin nuna muku, da an ga agwai da shanu shi kenan ya shiga uku, bai ganin kowa da haske. In ɗan sanda ne, in hakimi ne, in kowaye yana neman mai. To wayannan mutane yanzu sun ɗauki makamai. In kana so a zauna da su lafiya, a shiga a kwantar da hankalinsu, a yi musu adalci. Kun ga kenan in za mu iya kashe wutar da ke tsakaninmu a arewa, to insha Allah in an rabe muna da maslaha. Abin da ke kalubalantar mu na biyu shine in an raba ƙasar nan ba mu da teku, kuma arzikin duniya yana teku. Domin teku, kamar da Allah ya ce wal jariyati yusra, kaya ne za a ɗauko kwantena iyakan nauyi, amma in dai kan ruwa ne ga sunan ta ta tafiya da sauƙi. Saboda haka duk garin da ke da ya zama an kulle shi akan tsibiri yana da matsala. Shi yasa muke kiran 'yan siyasanmu, kamar yadda wannan gwamnati ta tsaya ta ce a yi highway tsakanin Lagos da ina ne da Calabar, aka cirar da maƙudan kuɗi a yi sauri a yi ta. 'Yan siyasan mu ku haɗa kai a yi sauri a yi abin da marigayi President Umaru Yar'Adua ya fara yi, shine a yaye yashin Delta a kawo River Niger, yadda jiragen ruwa daga China ko daga wani ƙasa za su iya shigowa har zuwa Lokoja. To in sun zo sun sauka a Lokoja, kayayyaki za su yi muna sauƙi, komai zai arha, dukiya za ta wanzu. Kada mu yadda kuma a kulle mu ya zama bamu da wani hanya ta kogi. Kuma In ma ba iya yi ba, to duk wace yarjejeniya da za a yi, sai an yarjejeniyar da ta ba mu 'yancin bin hanyar ruwa har zuwa teku. Yarjejeniyar da ta ba hanyar ruwa zuwa teku, sannan mun mu taru da kuɗinmu, mu tattara kwabo da abin da mu yi wannan hanyar inda za mu samu teku, domin ita ce hanya kaɗai wadda yake za mu tabbatar da cewa za mu iya tijara. Domin ko da kana da kayan gona kana son a ɗauke su a teku a fita da su, ba sai ka kai su wani garin da kuma za maka haraji ba. To in mun samu mun yi haka, insha Allah muna fata bi iznillah wannan ƙasa za ta dawo akan darajarta da girmanta da kuma abin da Allah ya kaddara mana.
Allah ya saka da alkhairi. To na ga item number 7 ya fara zagayawa. Za mu dakata haka gaskiya saboda ƙarfe 3 ta wuce. Akwai tambayoyi da ni kaina an turo min su, akwai wanda an kawo, amma su yi haƙuri za su shiga cikin tambayoyi da amsoshi da insha Allah mun dawo wurin malam. Da Allah wannan ba dalili ba ne zai sa a ce an fara tashi, kowa ya zauna inda yake. Allah ya saka malam da alkhairi. Za mu kira shugaban ɗalibai ya yi godiya. Za ka yi godiya? Eh, ka yi godiya kafin mu kira Malam Nuhu ya rufe mana taro da addu'a. Mun tashi kawai. A yi haƙuri da kowane program.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ɗalibai wanda suka zo daga nesa da wanda suka zo daga kusa, muna musu fatan alkhairi. Allah ya mai da su gida lafiya, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Akar makallahu, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Malam, ɗalibai sun yi ƙoƙari kuma sun ba mu gudunmawa da haɗin kai ƙwarai da gaske. Awal, ka saurara mana mu gama da wannan. Ɗalibai sun yi ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske kuma da haɗin kai da biyayya. Muna musu godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu alkhairi kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna muku fata alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salisu.
Akwai ragowar nan. Allah ya saka alkhairi. Za mu kira Malam Nuhu. Malam Alhafiz za a rufe taro da addu'a. Ai haƙuri.
Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ɗalibai waɗanda suka zo daga nesa, Allah muke roƙo ya mai da su garuruwansu da gidajensu lafiya, na kusa su ma haka. Wannan ainihin maraba da malaye mana, muna ƙara godiya, muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Su kuma shugabanci na ɗalibai da suka tsara wannan ainihin gaisuwar sallah, muna roƙon Allah ya karɓar wa kowa ibadarsa. Alhazai da suka taru a ainihin aikin hajji, Allah muke roƙo ya sa sun dace da hajjin mabrur. Allah mai da kowa ƙasansa lafiya. Ya Allah, muna kai ƙoƙon kukanmu gare ka ko masaki. Ya Allah, 'yan uwanmu Falasɗinawa da mafi yawan masu ƙarfi suka yi shiru a kansu, ya Allah, ga kalmomi daga raunana ka karɓa, ka ƙwace ainihin wato Falastinu daga cikin wannan zalunci na Yahudi Isra'il da sauran Yahudul Arab da Yahudu fil alam gaba ɗaya. Allah muke roƙo ya tara kalmar musulmi akan abin da zai so yarda da shi, innahu waliyyu ala zalika wal qadiru alai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa rahim Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To Allah ya saka da alkhairi. Kara manta ranar Juma'a in Allah ya kai mu, ranar Asabar, ya haƙuri fa. Za ku yi ta ganin in sa date in sa rana daban, in sa date in sa rana daban. Ana ganin irin wannan kuskuren, a dinga mana afuwa. Ranar Asabar insha Allah za a dawo daura da muke sa ran insha Allah za a yi mata kwana 9 daga ranar Asabar zuwa ranar Lahadi insha Allah. Kamar yadda kuka sani, ko an yi ruwa za a yi ta insha Allah.
So ranakun da ake sa ran ruwa za mu iya sanar da ɗalibai sai a zo da wuri insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.